Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muke gani, muna tare da Dr. Muhammad Thani Abu Ibrahim. Dakta, tambaya ce, wani lokaci za ka ga mu da muke nan Madina, mutum daga gida ya yo waya ya ce da Allah ka gaida masa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka isar ka je ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wane yana gaishe shi, ko ka je ka isar mai da sallamar shi, ko kuma wani ma na taɓa samun wanda ya ce ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lamunce mu. To ka ga wannan yanda soyayyar shi ta bayyana ga Annabi, yana da kyau ya san ya zai ƙaunaci Annabi kai ya je Yawwa, ko eh, ƙwarai kuwa, ko kuma bai ma gane yanda zai soyayyaci Annabin ba sallallahu alaihi wasallam.
ce amma ta wuce iyaka.
To bismillah, doctor.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa a wannan shiri da muke yi domin a ƙara wato haskaka wa bayin Allah ƙarƙashin wannan ittihadi tamu mai albarka, wato ittihadin ɗaliban arewacin Najeriya da suke karatu a wannan gari mai albarka, a wannan jami'a mai albarka, aljami'atul islamiyya, a wannan garin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Allah da muka sake haɗuwa a wannan wato kafa tamu mai suna Arewa Studio. ‘Yan uwa, wannan tambaya tana da muhimmanci. Wato sau da yawa idan ka ji an faɗi maganar, sai ka ɗauka cewa magana ce mai kyau kuma ta dace da shari'a. To amma sai dai kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa shari'a saɓanin hankali, ko kuma shari'a saɓanin ra'ayi. Shari'a ba ra'ayinka ba ne, ba ra'ayina ba ne. Ana kallo ne zuwa ga nusus. Sau da yawa mutum zai so abu, amma kuma abun a shari'a ba daidai ba ne, sai ya bar shi. Sau da yawa mutum zai ji ra'ayinsa shine kaza, amma a shari'a ba daidai ba, sai mutum ya bar shi. Kamar yadda da a ce kowa an bar shi da ra'ayinsa, misali a ce ra'ayinka a Sheikh Asim mai ɗaukan mu, da kuma ra'ayinka Sheikh Yahaya, da kuma ra'ayina ne mai magana, a ce kowa ya yi abin da ya ga dama, da yanzu ba ma tare a nan gurin. Saboda ba zai mu iya tafiya akan abu ɗaya ba. To amma sai Allah ya aiko mana da wanda zai faɗa mana, wanda bai kuskure, wahayi ake masa, shi ma ɗin wahayi ake masa. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To tambayar da ɗan uwa ya yi kan cewa shin ya halatta na aiki wani daga garin Bauchi, garinmu kenan, ko kuma daga garin Kanon Dabo, ko daga garin Katsinan Dikko, ko kuma daga garin Kadunan me Kadunan Kaduna.
Kaduna dai.
Yawwa, in ce ka je ka gaishe mun da Annabi. To shin wannan ya halatta? To sai mu ce ba a samu magabata suna haka ba, ɗaya kenan. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi haka ba. Bari mu ji abin da Annabi ce a yi. Akwai ka'ida da suke kawo a babin shari'a, suke cewa kullu ma qama sababuhu fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a wujudil muqtadi wa intifa'il mawani wa lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa fi'luhu bid'ah. To duk abin da aka samu sababinsa a zamanin Annabi, sai Annabi bai yi ba, bai kuma ce a yi ba, sahabbai ma ba su yi ba, magabata ba su yi ba, to kai ka zo ka yi a yau, to ka yi bid'a, ka kawo sabon abu. Saboda shari'an Annabi ya ce taraktukum alal mahajjatil bayda lailiha ka nahariha la yazigu illa halik, cewa na bar ku akan hanya fa yau akan makallahu fa yau malam, to ka bi wannan hanyar har ka tsira. To akwai hadisai guda biyu da suka zo suka yi wannan bayani. Hadisi na farko yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina yuballighuna an ummati salam, cewa Allah yana da wasu mala'iku masu tafiya a bayan ƙasa suna isar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sallaman da ake masa. Yanzu ce assalamu alaika ya rasulullah, mala'ikun sun kai masa. Kana cikin sallah kace assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina, kana tahiyya kenan, mala'ikun sun kai masa. An fahimta ko? To wannan yana nan ko ina kai a faɗin duniya, mala'ikun nan suna kai masa.
Saboda Allah subhanahu wataala da ya fi ka son shi, sai ya sanya mala'iku ibadun mukramun. Ko abin nan, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun la ya'suna Allah wa yaf'aluna ma yumarun. Su mala'iku ne kiramin barara, bi aidi safara kiramin barara, waɗanda ga baki da nagartattu ne, ba sa saban Allah. To da kai wanda yau za ka yi saban Allah, gobe saban Allah, jibi saban Allah, da su wanda ba saban Allah, wanne ne ya dace kai wa annabi aiken sallama? Mala'iku ne. To saboda haka annabi ya fi ƙarfin a ce wai sai ka aika wani, musamman Allah ya ajiye masa waɗanda nasu na isar masa. Sannan akwai hadithin da yake cewa ma min ahadin min ummati yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa aruddu alayhi salam. Cewa ba wanda zai mun sallama daga cikin al'umma ta face sai Allah ya mayar min da wato raina, ni kuma na amsa masa sallamansa. To wannan kun ga hadisai ne guda biyu. To malamai suka ce haɗi akan wannan hadisai shine hadisin farko shine a duk inda kai masa sallama a bayan ƙasa, to mala'iku za su isar masa da wannan sallama, za su ce wane ya maka sallama. Yanzu ni da ce assalamu alayka ya rasulullah, to za a ce Muhammadu Sanin nan ya ma sallama. Ka gani? Saboda haka abu ne mai sauƙi. Idan kuma Allah ya baka dama ka zo Madina, Allah kai mu, Allah kai kowa da kowa Madina, mu ga mu a Madina, Allah mun gode maka. To saboda haka in ka zo Madina, to ana so ka yi sallah a masallacin Annabi. Sallan da za ka yi ɗin nan, to kaman ka yi sallah 1000 ne, ko ma sama da 1000, kamar da hadisi ya bayyana. To daga nan kuma sai ka je ka yi tsaya a gaban annabi, sai ka ce assalamu alaika, gaban kabarinsa kenan, ka ce assalamu alaika ya rasulullah. To wannan faɗin da ka yi assalamu alaika ya rasulullah, to shi kuma Allah zai dawo masa da ransa ya amsa maka sallama. Ka zo gaba da gaba. Ka yi kenan akwai bambanci tsakanin wanda ya kashe kuɗi ya hawo jirgi ya zo ya sauka a garin Madina, ya zo ya shiga cikin cunkoso je sallama wa annabi, da kuma wanda yake cikin ɗakinsa ya ce assalamu alaika rasulullah. Kaga kenan wannan da kansa ne annabin zai amsa maka sallama din, wannan kuma a'a, wato mala'ikun da su isar maka. Kowanne yana da nashi falala din. Saboda haka wannan shine abin da ya dace a yi. Amma mas'ala ta biyu da ka ambata kan cewa ka gaishe min da annabi ka ce ya lamince mun, to wannan kuma tafi muni. Ka ce wa annabi ya lamince min, wato annabi ya lamince maka, ka bashi matsayin Allah kenan fa. Domin wanda yake lamincewa mutum ya zama nagari, ko ya baka shiriya, ko ya baka arziki, ko ya baka wadata, to wannan shine Allah. To da yawa daga cikin mutane suna kuskure wajen ɗaukan abin da ya shafi matsayin Allah a ba da annabi. Shi kuma annabi sam sam bai son wannan, kuma idan kai haka kai shirka. Saboda shi annabi daga cikin sifofinsa manya-manya wanda yake so a kira shi, sunan shi Muhammad Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, ko kuma abdun, wa annahu lamma qama Abdullah. Shi wato Rasulullah ne kuma shi Abdullahi ne. To wannan matsayi guda biyu shine annabi yake so, wato abdun la yu'bad wa rasulun la yukazzab bal yuta'a wa yuhtaram, sharrafahu Allah bil ubudiyya wa risala. Wani da shi ubudiyya kuma ubudiyyan ai shine asalin matsayi mai girma. Saboda yake wancan bawan Allah yake cewa wa inna wa mimma yaziduni sharafan watihan wa kitu li akhmasi ata'u sirayya duhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarata Ahmad li nabiyya. Ka gani? To saboda haka mutum ya zama bawa din ma matsayi ne sosai. Shi yasa malamai suka ce in ka dubi inda ake ba da annabi matsayi, gurai ne guda uku. Guri na farko shine lokacin da yake sallah, sai Allah ce wa inna wa annahu lamma qama Abdullahi. Guri na biyu shine lokacin da aka je Isra'i da Miraji, ya zama cewa rafa'nahu makanan aliyya, can can sama, wanda malaika Jibril ya tsaya a Sidratul Muntaha, ko kuwa? To amma shi kuma ya je can saman fadan Allah subhanahu wataala. To wannan matsayin me aka kira shi da shi? Subhanallazi asra bi abdihi laylan. Bi abdihi, bawa, bawa Allah ya kira shi. Sannan guri na uku shine abin da aka saukar masa wannan Qur'anin nan gagara badau, gagara badau, wanda ya gagaru kowa. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tabarakallazi nazzala ala abdihi alfurqan dai kuna ibn Ezra. To kaga wannan matsayi ne guda uku wanda ba matsayin da ke shi, amma an kira shi da bawa. Saboda haka bawa ne, ba a bauta masa. In mutum ya je gaban kabarin annabi ya tsaya yana roƙon annabi, to wallahi ya yi shirka. Kuma shirka mai fitar da mutum daga cikin addini, sai mu kiyaye. Wato idan mutum ya kira wani a matsayin Allah, Ko yayi sujjada wa wani a matsayin Allah, ko ya rukuyi wa wani a matsayin Allah, to wannan ya tattara ya nasa ya bar bautan Allah kuma bautar wani. Wanda ya bauta wani kuma ya yi shirka, wanda ya shirka kuma ya bar addini. Saboda haka abu ne mai hatsari, Allah tsare mu, Allah sa mu dace.